أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد اللهم صل على
محمد وآل محمد.
اللهم
صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 4, miladiya 2026. Mun haɗu a masallacin Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salam da yake nan Projet Ƙaura a garin Kwanni, Jamhuriyar Nijar, domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane sati, wanda muna a cikin Suratul Shu'ara. Za mu tashi wajajen aya na 84. Yawwa masu mutunci, Alƙur'ani shine mai nasihan da baya algushu, shine littafin da ke da labarin mutanen farko, kuma yakan yi daidai da kowane zamani. Littafi ne da Allah ya yarda ya zamo tsarin rayuwar ɗan adam, kuma Allah ya ce ɓanna ba ta zuwa a gabansa da bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Wanda ya sa shi gaba zai zamo mishi jagora zuwa aljanna, wanda ya maida shi baya zai kora shi zuwa wuta. Waraka ne daga cutukan gangan jiki da zukata, yana iya zamowa hujja gare ka ga Allah ka tafi aljanna, yana kuma iya zamowa hujja akan ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja akan mu. Mun faɗa cewa Suratul Shu'ara makiya ne, kuma an zo wajen da Allah yake ba manzo Allah sai sallama wani kissoshin annabawa da mutanensu, ya faɗa ma annabi rahama ƙalubale da tirjiyan da annabawa ire-irensa da ke gabaninsa suka haɗu da shi. Ta'annutin da yake haɗuwa da shi daga Quraishu ba abu ne ba wanda yake farau gare shi, a'a, wani abu ne wanda yake da daɗe a cikin tarihi. Bayan da muka ƙare ko lokacin muna cikin kissa Annabi Ibrahim alaihi salam, da Allah subhanahu wata'ala yake ba manzan Allah labarinsa, ya faɗi ya ji yadda ta kaya in tsakaninsa da mutanensa, sanda ya dinga faɗa musu wane ne abin bautan shi wanda yake bauta ma. Bayan da yi bara'a, ya ce duk abubuwan da suke bauta ma na gumaka da tauraru da rana da wata, ya ce maƙiya ne gare shi, sai wanda yake mai renon talikai, mahalicin wa'annan ababuwa. Ya ce wanda ya halicce ni shi ne yake shiryar da ni, wanda ya kyautata duk wani abu da ya halitta. Ya ce Allahn da yake ciyar da ni ya shayar da ni, Allahn da idan na yi rashin lafiya yake warkar da ni, wannan da shi ne yake kashe ni, an gane ko? Wanda yake kashe ni ya rayar da ni. To ya gaya musu Sifofi da ayyuka irin na Allah subhanahu wata'ala. Ya riga ya yi bara'a, ya yi addu'a, yana cewa rabbi habli hukman. Ba nan muka tsaya ba, mun kai magana akan mulki ko? Ya ce ya Allah, ka bani hukunci, ma'ana ilimi da aiki, ka riskan da ni da mutane na gari. A wannan wurin ne lokaci ya ƙure muna. Sai ya ce waja'alli lisana sidqin fil akhirin. Allah, ka sanya mini halshe na gaskiya a cikin mutane na ƙarshe, al'umma na ƙarshe. A wannan addu'a da Annabi Ibrahim yayi, ya roƙi alfarma ne, ma'ana ya zama shi mai kwarjini ne, mai muhibba, mai kyakkyawan ambato a duniya, wanda asar ɗinsa zai wanzu a wannan duniya. Kuma Allah ya karɓa ma Annabi Ibrahim wannan addu'a. In ka koma gun Yahudawa, sun yadda kuma suna son Annabi Ibrahim alaihi salam. In ka koma gun Kiristoci, sun yarda kuma suna son Annabi Ibrahim alaihi salam. In ka zo ma ingun Musulmi, sun yadda kuma sun sallama kuma suna son wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan addu'a ce da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi, ya roƙi Allah ya saka mishi harshe na gaskiya a ƙarshen zamani a cikin al'umma har zuwa ƙarshen duniya, zai zama wa abin yabo. Da wannan ne irin ƙungiya na bautan shaiɗan yanzu suke muhawalan kafa dinul Ibrahimi. Tana iya yiwuwa ba ku da labari da wannan khutta ko? Ba ku da labari. Akwai khutta ɗin da masu bautan shaiɗan irin su Mossad da sauransu suke jagoranta, ta saman da wani addini da ake kira Dinu Ibrahimi. Wannan Dinul Ibrahimi, dukkanin muhattatat ɗin shi da shirye-shirye sun yi nisa a kansa ya jama'a. Illa dai mahi yawan musulmai sun rabkana daga wannan, ba su san ana yi ba. Abinda ake nufi shine dole ne gaba, huɗan da ke gabansu, dole ne a haɗe tsakanin musulmi da Kirista da Yahudawa gaba ɗaya, a samar da wani addini na daban wanda zai yi daidai da Bayahude, ya yi daidai da Kirista, ya yi daidai da musulmi. Ya zama cewa wannan addinin ba shi za mu yi ba. Kuna fahimta? Akwai wani addini na musamman yanzu da aka tanada wa duniya, wanda American da sauran ƙasashen duniya ke son su ɗora mutanen duniya a kansa. A yanzu suna muhawalan gina wurin bauta a ƙasar Iraq na Annabi Ibrahim, wai za a yi hasumiya ta Annabi Ibrahim alaihi salam, wadda da musulmi da Kirista da Yahudu za su dinga haɗuwa nan suna bauta. Aksin me? Makka, aksin Jerusalem. Kuna fahimta? Wani addini ne za a yi, wani majan addini za a yi, na an ci uban 'yan wahada. A gane ko? Na an ci uban 'yan wahada. Za a tunke wa'annan addinai jama'a. Kuma kun san abin da ake nufi gaba? Duk ƙasan da ta ƙi yadda da wannan, za a katse mata internet. An gane? Akwai ukubobi da aka tanada ga duk daular da ta ƙi miƙa wuya. Ba kun ga yadda suka kawo tsarin namiji ya aure namiji, mace ta aure mace ba, suka cilasta? Wannan khutta ta dinul Ibrahimi tana nan kan hanya tafi. Muna raye ko ba mu raye, tana nan zuwa. Tana nan. A kanta suke gina Neom. Kun san Neom? Ba ku san abubuwa ba. Neom wani makeken masharu'u ne Saudiya ke gina, wani birni ne da duk duniya babu irinsa. Birni ne na asalin wannan masharu'u ne na Yahudu. Saboda a cikin littafinsu akwai wannan birnin. Jama'a, wani kan tsetsen birni ne Saudiya ake ginawa a cikin saharan Saudiya. Babu irinsa a duk duniya. Birni irinsa a duniya babu.
wanda yake tattare da takniya ta zamani, wadda ɗan adam zai rayu a cikin shi kamar wata 'yar aljanna aljanna, wadda zai zama wa duk abin da ke ciki kusan na'ura ce. Ina ba ta bayyance ne, ku shiga internet, ku yi abin ga bahasi akan Neom, ku rubuta mashru'un Neom, ina faɗi da Larabci, a project ɗin Neom ko ku rubuta, in kana kai ka duba ka gani, za a gwada maka tsare-tsaren da ake yi. Duk wannan wasu hanyoyi ne. Bayan an ƙare wannan masharu'i na Neom, za a samar da wurin bauta na Annabi Ibrahim a Iraki. Wayannan wuraren za zama wa cibiya kishiya ga aikin haji. Nan gaba wanda ya je haji in ba imani zai je bartaya ne kawai, dan zai yi wuya ya je bai biya Neom ɗin ba. Neom ɗin kuma gaba ɗayanta birni ne da aka yi tarko wa imani, kuma ana na ana yi, kuma ya yi nisa aikin. Ku shiga za ku gani, ku shiga ko YouTube za ku gani in Allah ya yarda, ku rubuta Neom za ku gani. Asalin aikin ita Saudiya ce jagora, amma ba aikin ba nata ba ne, aiki ne na Mossad, aiki ne na Yahudawa na Sahyoniya. Domin asalin sunan na Neom ɗin daga cikin littafin Tsohon Alkawari aka fiddo shi. Akwai bayanin cewa akwai wannan birni ɗin, duk da dama wannan ɓangaren ai mulkin su ne suke gani za su yi mamaya akan sa ko. To daga cikin wannan hutta ɗin da ake akai a duniya a yanzu, wadda za a je akai, shine cilasta wa mutane dunkulewa da Yahudu da Nasara da addinin Musulunci, za a haɗe wuri guda. An gane ko? Za a haɗe wuri ɗaya, za a yi tatbi'i, ya zama addini kwara ɗaya suke yi, wanda suka zaɓa suka tsara. Ina fata fahimta. Wannan ayan da ke cewa waja'alni lisana sidqin fil akhirin ko, ya zo a cikin Kafi daga Imam Jafar Sadiq alayhi salam, yake cewa qala Amirul Mu'minin alayhi salam: lisanu sidqi lil mar'i, abin da a harshe na gaskiya ga mutum, ya ja'alahu Allahu fin nasi khairan lahu, Allah ya saka mishi a cikin sha'anin mutane ya zama yana da alkhairi, min malin ya akuluhu wa yurisu, ya zan yana da dukiyan da yake ci ya gadar, awul murad, ko muradi shine waja'al sadiqan min zuriyati, ka saka wani mai gaskiya daga zuriyata, yujaddidu asali dini, ya jaddada asalin addini na, wa yad'un nasa, ya kirayi mutane, ila ma kuntu ad'uhum ilaihi, zuwa ga abin da ni kasance ina kira zuwa gare shi, wa huwa Muhammad wa Ali, shine Muhammad da Ali da a'imma min zuriyati, ma na zuriyarsu. An gane wannan yasa a can ayan da Allah ke cewa waj'al li lisana sidqi aliyan, wannan kalma aliyan na taɓa mun taɓa karatu akai cewa suna ne zahiri na Imamu Ali alayhi salam. Saboda haka wannan ayan lisanu sidqi din Imamu Ali ne alaihi salam. Malam, gurgusa mana daga fitilan ma ba. An gane ko? To sai ce waja'alni menene min warasati jannatin na'im. Ya Allah, ka sanya ni daga cikin magada ko masu gadon aljanna ta ni'ima. Me yasa ba za ka ɗauka ba? Kai komai sai ka gwada mana lahiya. An gane ko? Waja'alni, Allah ka sanya ni, min warasati jannatin na'im, daga magadan wayanda za su gadi aljanna ta ni'ima a ranar ƙarshe. Bayan ya roƙi Allah wannan ni'ima da ya samu harshe na gaskiya, ma'ana yabo, ko kuma zuriyansa su ci gaba da rayar da addininsa, dukkan su Allah ya yi mai. Ya ce wa gafir li abi, Allah ka yi gafara ga babana, ma'ana ka bashi taufiki da imani. Innahu kana min ad-dallin, lalle ya kasance daga cikin batattu suka bata hanya, shina bautan gumaka. Babu buƙatar mu sake jaddadawa. A suran da ya gabata ne, ina ga Ali Imran ne ko, mun yi magana tafsili akan ma'anan kalman azara da kuma zamowansa Faffa ɗin Annabi Ibrahim ba asalin wanda ya aihe shi ba. Mun yi bayani da yawa da bai da buƙatan mu sake jaddada shi a nan. Ina fata an fahimce ni. Sai Allah ya ce, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi. Na'am, a cikin surati Tauba nan ba ya nema mai gafara ba. A surati Tauba Allah yake cewa wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu. Ya mai wannan addu'a ne saboda alƙawarin da ya mai sanda ya ce mishi la in lam tantahi la arjumannaka, an ga wahjurni maliya, sai ce sa astaghfiru laka rabbi. Wannan alƙawali ne kenan. Annabawa ba sa saba alƙawari, saboda haka yayi ma wannan faffan nashi addu'a a bisa ga alƙawarin da ya riga yayi. Shine Allah ya faɗa mana ita wannan addu'a da ya ce wa ghafir li abi, tamkan cika alƙawari ne da Allah ba mu labarin sa a suratul Tauba aya na 114. Ina fatan fahimta. Wala tukhzini, yake cewa Nabi Ibrahim addu'arsa ya ce Allah kada ka kunyatan da ni, ka sa in zama a cikin tsiya da walakanci a yawmal qiyamati, yawma yub'a ko yawma yub'asun, ran da za a tayan da matattu. Allah ina neman ka tsari kada in zamo a cikin wanda za su walakanta. Ya ci gaba da anyana wannan ini din, ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun, ini wanda wata dukiya a ran nan ba ta amfani, wala banun bale yaya. Domin ita inin kiyama ini ne mai haɗari, wani shu'umi ini ne ga mai laifi. Me shu'umcin inin kiyama? In shu'umci ne wanda Allah yake cewa yawma yafirru almar'u min ahihi, ini ne wanda mutum yake gudu daga ɗan uwansa, wa ummihi wa abihi, mutum zai guji uwarsa da babansa, wa sahibati ko wa banihi. Allah ce zai guji matarsa da 'ya'yansa. Kowane likulli mar'in yawma izin sha'anu yughni, kowane mutum a ranan al'amarinsa ya ishe shi, kowa ta kansa yake yi. To ai kaga akwai hadari ga inin ko. Sannan babu toshiya a fadan a kotun Allah, bale ka zama ka tara dukiya, in ka tara kadarori, in ka zo ka ce a ai kawai kura ba ka shanta. Dan ka san nan duniya akwai murtsin da in aka yi kuɗi na iya kai ɗauki kuma su yi aiki. Ina ba ta fahimce ni. Wani nan siyasa yake bani labari, akwai sanda wani motsi, in za ku iya tuna wani motsi da yan lumana suka yi ya mai lokacin ko Muhammadu Isuhu ne ni ko menene aka yi, aka kama su, in gaya ma aka zo aka samu wata bila an kallo atsa su yadda kasan sadin, sai an tausa a tausa sannan kyaure ya ruhe, farto ya ruhe, sai an danna ku. Yake ban labari ya ce ya lalaba aljihun shi jira jika 150, ya ce wala ba auga da shi. Ya kwankwasa shi da Allah buɗe. Ana buɗewa yabba wanda ya buɗe jika 20, ya ce da Allah ka bar da waje. Shi kenan sai aka bar shi bai shayi. To go da manyansu suka zo aka same shi ƙarƙashin bishiyan mangwaro yana shayi, sai ɗan ya ce mai to wai kai waya an kai ba, ya ce ba Alhaji, ya ce ina da jika 150 a ruhe ni. To ita ce ta faru. To amma lahira akwai wannan? Ba wannan ranar kiyama. Ba wannan. Akwai wuraren da kuɗi suna aiki, har a ƙasashen da doka take da ƙarfi sosai. So za ka ga cewa in mutum yana da dukiya, akwai wasu ababuwa da in yayi muhalafa ɗin kanun sai kaga wani bi ba ya tsallake su. Ko in kana da mulki sai kaga kana iya karya wata doka ba abin da za a yi. To amma a wannan ranan da mai mulki da mara mulki ɗaya suke, da an cimma mega kankaɗin mulki na haƙiƙa, wannan majazi kuke da shi. Da haka a ranan dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba sa amfani, dan ɗan gudu zai iya baka, bai buƙatan ka goga mai naka matsala, shi tashi ta ishe shi. Saboda kowa ya ga haƙiƙani, kowa ya ga zahiri, kowa ya ga haza, an gane? Kowa ta kansa yake yi. Haɗarin likafani ba a mishi aljihu. Babu mai tahiya da kuɗin shi lahira, in ma an tahiyan hauka ce, ruɓewa za su yi.
Alƙiyama za a tashi ne da aikin da aka yi. Rasidi ɗin ƙiyama shine aikinka, sadakan da ka yi a duniya shine credit ka a ranar ƙiyama. In kana da miliyon 100, in ka yi sadakan jikka 10, ita za ka tarar ran ƙiyama. Wannan miliyan 100 na magada na, kuma hisabin su Allah zai maka ranar ƙiyama. Yawwa, ina fata bai je ni. To haka ke hadarin kiyama yake. Saboda sai ka ga cewa dukiya ba ta yi amfani ba. Akwai ta a duniya an tara, amma ba aika ta lahira ba, na an ka batta. Shine Imam Ali wani huduban sai ke cewa mafi tsiyatan mutane shine wanda ya tara dukiya, wani ya arzita da wannan dukiyan ya shiga aljanna, shi ko ya tsiyata saboda wannan dukiyar tafi wuta. Domin shi ya tara bai biya haƙƙin Allah ba ta halas da haram, ta zan sama da shigan shi wuta, amma ya mutu ya bar ma wani, shi ko ya yi aikin da ya dace ya tafi aljanna. To mafi tsiya shine wanda ya tara irin wannan dukiya. Allah ka muna wannan. Sai Annabi Ibrahim yake addu'a yana cewa inin da dukiya ba ta amfani bale yaya, illa man atallaha bi qalbin salim. Fakat wanda zai sha a ranar kiyama wannan gumun, wanda zai iya kai labari shine wanda ya zo ma Allah da zuciya lahiyayya. Ai la yanfa'ani ahadan illa mukhlisan salimal qalb. Wayannan ababuwa guda biyu ba sa amfanin wani sai wanda yake mukhlisi, mai lafiyayyen zuciya. Imam Jabir Sadiq alaihi salam ya ce huwa qalbul ladzi salima min hubbi dunya. Qalbul salim ita ce zuciyan da ta tsarkaka daga son duniya, domin son duniya yakan makantar da zuciya, yakan halkarwa ya jama'a. Hubbu duniya ra'su kulli khati'a. Son duniya shine kai na kowane kuskure, ma'ana shi ai jagoran kowane kuskure. In mutum ya shiga son duniya, to kowane irin abu yana yi. Saboda son duniya mutum na iya zamowa dan fashi dan ya tara dukiya ta wannan hanya da gaugawa, haka ne? Saboda son duniya zai iya shiga ƙungiya na tsafi domin ya tara kuɗi da gaggawa. Saboda son duniya komai mutum zai iya yi akan duniya, son duniya. Da haka son duniya shine kan kowane kuskure, ma'ana jagora. In mutum ya son ya ga yayi kuskure a rayuwa, ya faɗa hadari, ya shiga son duniya. Ka batta kawai, ka gamsu da iya abin da Allah ya baka. Amma da zaran zuciya ta talauce da son duniya, to akwai wuya a gama lahiya. Sai ka iska kace kwaramniya har ma ka kare rayuwa gidan yari. Duk ba shi kai mutane haka ba. Ai gaggawa ne. Sai ka kurɗa kanka wata kafa inda baka hita. Wallahi addu'a ka shekara 30 malam, sai an mance da kai. Allah ka kai muna wannan. To sai me ya zo a cikin Kafi, an tambaye shi Imam daga wannan aya, alqalbu as-salim allazi yalqa rabbahu, wace zuciya ce lafiyayya da mutum yake iya haɗuwa da zuci Allah da ita? Sai yake cewa ita ce zuciyar da laisa fihi ahadun siwahu, ba kowa a wannan zuciya sai Allah. Wannan zuciya ita ce zuciya lafiyayya. An ga a Misbahu Shari'a, Imam Jabir Sarki cewa sahibun niyya as-sadiqa, ma'ana wanda duk ayyukansa yana yin niyya lafiyayya, wannan shine wanda yake da zuciya kyakkyawa. To ran kiyama shi ɗaya ne wanda yake iya samun tsira a gaban Allah, baya tsoro a wannan rana. Sai me? Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. A wannan rana za a kusato da aljanna ga masu takawar Allah. Ai za su dinga ganinta da idanuwansu. Yanzu ba mu labari ake ba mu ba. To ran kiyama za a bayyano da aljanna zahiri, ga ta kana gani. Wa burjatil jahima, ko wa burjatil jahima lil ghawin, kuma a bijiro da wutan jahima, a bayyanar da ita ga halakakku, ta zama kuraye. Kowane yana kalla. In ka kalla can ga ni'ima nan fale-fale ta masu aiki ce, in ka kalla can ga wuta baki kirin tana turnuƙuƙi ta waɗanda suka saba ne suka kafirce ma Allah. A ran nan ne yawmul hasrati wan nadama, ranan asara da dana sani. Wannan ita ce babba. Ina ga kun fahimta, babu tsiya jama'a irin wannan tsiya ta wannan rana, babu nadama irin nadama wannan ranan, saboda ita asaran kiyama babu kamfanin inshora wanda yake ba da tallafi a kanta. Akwai? Babu. Sannan kotu ce da babu toshiya ba lawaya, kowa tashi tafi da shi ce za a yi. Keke da keke ne za a yi ta malam. Mun bai ji wannan? Bahaushe yana yin wani riwaya, yana da wata riwaya kyakkyawa, ya ce kowa ko je lahira Ya ce wani kankara ne ya zo, yana nufin cewa da aikin ka zai kai ka wuta. In ka kanka wuta, aikin ka ne ka ɗamo shi daga duniya. Muna ganewa? To ran kiyama za a bayyana, za a kusato aljanna ga masu takawa, a bayyanar da wuta ga halakakku waɗanda suka ƙaryata dokokin Allah. Wa qila lahum aina ma kuntum ta'budun, sai a ce gare su, ina abin ku kasance kuna bauta ma min dunillahi, koma bayan Allah? Ina allolin da kuka za'ama masu ceto ne su zo yau su agaje ku a gaban kotun Allah? Yau ga ku a gaban zatin Allah, kuna da dubara, kuna da wani ƙarfi? Ina sarakai, ina sojojinku? Kuna iya ƙwacewa yau daga wannan kotun ta Allah, ka ƙi durƙusa a gabanta ko ka hana kai ka wuta? Sai Allah ya ce a bisa harshen mala'iku, hal yansurunakum, su wayannan allolin shin za su iya taimaka muku su tunkuɗe muku wannan azaba? Aw yantasirun, ko sashen su zai taimaka ma sashi a haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfi a ƙwaci kai daga zatin Allah? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sai Allah yake cewa fa kubkibu fiha hum wal ghawun. Haka ne, hum wal gawun ko? Ba na gani su da yawa sosai. Na'am. Ku kifan da su, ma'ana kalma ce guda, kubba ne, sai aka maimaita ta, fa kubkibu. An gane? Fa kubkibu ma'ana a kifan da su a bisa fuskansu, wanda za a jefa ya dinga tuntsirawa ya fada kan fuska, daga nan ya warkaɗa bisa gadon bayansa, ya faɗi ta damansa, kamar a jefa mutum a wani gangare. Kun ga aka jefa mutum a wani gangare yana tafiya kaifi ɗaya ne, zai iya zuwa bisa gadon bayansa, ya jirkita bisa bansa, fuskarsa ta doshi ƙasa, haka ne ya tuntsura. To shi abi haka za a jefa su, ba wai shigan mutunci za a yi ba, salon alon wurin shigan ma. To ka kalli mutum ya kwaɗo ko ya faɗa wani gangare, wani zunguri, yadda zai dinga tafiya ta ɓangaren dama da hagu da kan fuskansa da gadon bayansa, to haka za su faɗa, za a tunkuɗa su a cikin jahannama. Eh, ka gane ashe malam. Ba su kaɗai ba, in ji Allah, wa junud iblisa ajma'un, da dukkanin rundunan iblis gaba ɗaya. Imam Bakir alaihi salam ke cewa junud iblis zuriyatu, rundunan iblis su ne zuriyan iblis na shaidanu, duk Allah ya sai ya sa tattara su a jefa su wuta. Qalu wa hum fiha yahtasimun, in sai su ce, in ji Allah, wa hum, halin da su, fiha, suna a cikin wutan, yahtasimun, suna jayayya. Yanzu ana zargin juna. Kun gane maganan ko ba ku gane ba? Bari in ba ku misali. In aka je wajen ƙwallo aka ci uku uku da banza, in aka dawo ya ake yi? Eh? Ba haka za a dinga yi ba? Wannan ya ce wane shi ya ci mu, ai da aka ba da kaza shine ya yi kuskuren wannan bi, ni na harbo ta daidai, shine ya yi kuskure, ko ba ka ba ne? Wane ya ce mai tsaron raga ne ya ci mu wallahi. Ba haka ake zargin juna ba? To kun ga yadda in aka zo wannan ƙwallo aka yi fashan, in aka zaka ko ake zargin juna, to haka a cikin wutan za a dinga zargin juna. Wannan ya ce wani wallahi kai ka halaka ni, ni na gane hanyar ba hanya bace, dan ka ina tsaya. Wani ya ce dama kai ka tabbata, a to ai ban cilasta ka ba. Haka za a dinga zargin juna. Amma ranan fa zargin bai amfani. Ba shine yasa ba nake faɗi muku cewa kada adifa ko kuma ta ido ta wani mutum ta ɗauke ka bar gaskiya. Akwai mai raka ni kabari na ne? Akwai shi? To dan me zan kin bin gaskiya dan ka? Awwalan dai ba kai kai ne ba. Sannan abin da nake so aljanna ne, kai baka da ita. Abin da nake tsoro wuta ce, baka da ita. Dan me zan tsaya akan abin da na san ba gaskiya ba ne dan ka? Kai awa. Da ni da kai duk mabukata ne ranar kiyama. Saboda mafi asara shine wanda ya zabi bata dan wani. Ina ba ta ban je ni ka san wannan ba gaskiya ba ne, amma ka kai dan wani. To ran kiyama za a yi zargi inda wannan zargin juna da jayayyar ba ta amfani. Tallahi in kunna Sai gaba ɗaya bayan an kai ƙarshen jayayya, sai su ce mun rantse da Allah, lalle ne mun kasance lafi dalalin mubin, mu dai gaba ɗayan mu muna a cikin ɓata bayyananna. Ma'ana bayan an yi jayayya da masu bauta da abin da aka bauta ma na gumaka, an gane? To sai ƙarshe dai su ce muna rantsuwa da Allah mun zamo batattu a cikin bata bayyananna, iz nusawwikum bi rabbil alamin, da muka dinga daidaita ku kafada da kafada da ku da mai renon talikai, muka ce kuma alloli ne. Wannan ba karamin bata bane, amma ba su gane ba har sai da suka shiga wuta. Ai fargan jaji ko ita ba haushi ke ce ma fargan jaji, Allah ya raba mu da fargan jaji. Sai da suka hwada a ciki, ga su a wuta, sannan sun ka gane cewa su batattu ne, da suka dinga kwatanta waɗansu ababen duwar watsu da ƙarahuna da Allah mai renon talikai. Sai suka ce wa ma adallana illa almujrimun, in babu waɗanda suka batar da mu face mujrimai, mujriman da suka karkacewa dokokin Allah, su karyata annabawa, su karyata shari'a da Allah ya zo da ita, su suka batar da mu. Wannan musiba din mun fada ne saboda mujriman wa'en muta al'umman mu wa'en suka karyata annabawa muka kama musu. Da ba mu yi wannan ba, da haka ba ta faru ba. To amma fa ta faru ta ƙare, amma mai zane ɗaya tsata a wannan wurin kuma ba abin da za a yi. Ina fata an fahimce ni. Sai suka ce ko to famalana min shafi'in, gashi yanzu ba mu da wani mai ceto, wala sadiqin hamimin, kuma ba ma da wani aboki mai je mun zahi. Me yasa ƴan aljanna, ƴan wuta za su faɗi wannan, su yi wannan nadama din? Ya zo a cikin Almahasin an Sadiq alayhi salam yace ash-shafi'una al-a'imma alaihimus salam, masu ceto su ne imamai na iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu, za su yi ceto ranar kiyama. Wasiddiq da siddiqai, wasiddiqu minal mu'min, da mai gaskiya daga mu'minai za su yi ceto. An jiyo daga Imam Baqir alaihi salam yace wallahi lanashfa'anna fil muznibina min shi'atina, yace da Allah nake rantsuwa za mu yi ceto ga masu zunubai na 'yan shi'anmu. An ga za mu cece su, za mu musu ceto, hatta ya kula da'una, har sai maƙiyanmu sun faɗa izara au zalika, in suka ga yadda imamai ke ceton mabiyansu ran kiyama, wa'anda wuta ta wajaba, amma Allah ya bada ceton su ga a'imma alaihi salam, sai kaji suna nadama, suna cewa fa malana min shafi'i, yanzu mu ba ma da waɗanda za su cece mu, wala sadiqin hamim, ba mu da wani aboki mai je mana zafi. Ina ba ta fahimce ni. Kamar irin a zo a kai mutum magarkama ku da yawa, sai kowa ya ga ana kawo mai abinci, kai babu mai kawo maka abinci, me za ka cewa? A ni ba inda mai yadda zai kawo zai kula da ni, ko ba ka yi ba zai ce ba. To abin da zai sa ƴan wuta su faɗi wannan, sai da suka ga ceto baja-baja daga a'immatul athhar ga shi'ansu, amma su sun san cewa su nawasib ne, ba su bi imamai alaihi salam ba, ba su da wannan ceto. An gane? To nan za su yi wannan nadama. Ya zo a cikin Alkafi a Sharif an al-Baqir alaihi salam ce inna shafa'ata la maqbulatun, lalle ceto abin karɓa ne. Wa ma tuqbalin fi nasibi, amma ba a karɓan ceto ga nasibi, ma'ana mai kiyaya da iyalan gidan manzo Allah. Wa innal mu'mina, lalle mu'mini ran kiyama, la yashfa'a li jarihi, zai yi ceto ga makwabcin shi. An gane ko? Zai ceto ga makwabcin shi, wa malihi hasana, da dukiyansa kyakkyawa. Fa yaqulu ya rabbi, sai mumini ya ce ya Allah, jari kana yakuffu annil adha, ya Allah, makwabci na yana kamewan cutarwa da gare ni. Sai Allah ya ba mumini ceton makwabcinsa, fa yashfa'u fi, sai ya ceto a cikin sha'aninsa. Fa yaqulu lahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce mishi ana rabbuka wa ana haqqu man kafa anka. Sai Allah ya ce ni mai renonka ne, ni fi cancanta in isar daga gare ka. Fa yadkhulahu Allahu aljannata wa malahu, sai Allah ya shigar da shi aljanna da abin da ke garai, Min alhasanati, na kyakkyawa. Wa in adana almu'minina shafa'a, wanda muminin da ke da mutanen da zai ceta yan kaɗan, la yashfa li salasina insanan, shine wanda zai ceci mutum 30. An gane abin nufi? Muminin da bai da ba a mai dogon alfarma ba, nashi ceton bai da yawa, shine wanda zai ceci mutane 30. Fa inda zalika yaqulu ahlun nari, to lokacin da yan wuta suka ga imamai na ceto, muminai na ceto, kuma wanda ma bai da capacity ranar kiyama shine zai muminin da zai ceci mutum nawa? 30. To nan na za su ce famalana min shafi'i, mu ba ma da wasu masu ceto daga imaman tsira, wala sadiqin hamimin, ba mu da wani mumini dan shi'an da zai mana ceto ran kiyama. Ina ba da bayyance ni. Sai me? A na'am. Falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin, sai su ce da a kaddara, law harful imtina'il jawab limtina'i shart. Falau anna lana karratan, sai su ce da a kaddara a ce muna da komawa duniya, fanakuna minal mu'minin, da mun koma yan shi'a. An gane ko? Da mun zama shi'a yadda suke ga Allah ya buɗe komai cikin sauƙi ga mabiya Ahlul Baiti, to nan za su yi nadama su ce da a ce suna da karra a duniya, fa nakuna minal mu'minin, mu zamo daga cikin mu'mini, ma'ana shi'a Ahlul Baiti alaihi salam. An gane ko? To sai me? Inna fi zalika la'ayatan, lalle a cikin wannan wanda za a je ran kiyama a shigan da masu bautan wani Allah da allolin suke bauta ma wuta, a yi wannan jayayya, wai su samu ceto su rasa. Allah ce lalle aya ne, hujja ne, wa'azi ne ga wanda ke da basira yake lura. Amma wa ma kana akasaruhum mu'minin, sai dai mafi yawan mutane ba masu ba da gaskiya ba ne ga ayoyin Allah. Wa inna rabbaka, lalle mai renonka, lahuwal aziz, shine mabuwayi wanda yake mai rinjaya kuma baya gaggawan yin azaba. Ar-rahim, wanda kai koli ya kure a wajen jinkirta wa bawa idan yayi sabo bai kama shi da gaggawa har sai ya tuba. To bayan da Allah subhanahu wataala ya ba manzansa labarin yadda za ta kaya tsakanin mujrimai da muminai a ranar kiyama, da kuma hudura ɗin inin alkiyama, yadda dukiya da ‘ya'ya ba sa amfani, sai aka dawo magana akan kissan al'ummun da na gabace mu, waɗanda suka yi ma annabawansu tutsu, suka yi wa annabawa ta'annuti, suka karyata dokokin Allah. Allah ya ce kazzabat qaumu nuhil mursalin, mutanen annabi Nuhu sun karyata jekadodinmu. Ma'ana Allah ya aika musu da annabi Nuhu alaihi salam, amma sun ƙaryata annabi Nuhu alaihi salam. Mu ina ba da fahimta. Iz qala lahum, ina ne? Na'am. To Allah ya ce mutanen Nuhu sun ƙaryata manzanni. Ma'ana ƙaryata annabi ɗaya tamkan ƙaryata duka ne annabawa ne. An gane ko? Kaman ƙaryata duka ne annabawa ne, ba wai iya aikinka ya tsaya ba ne ga annabi ɗaya. Yahudawa da suka ƙaryata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da annabi Isa, kaman ba su yarda annabta ba ne. Haka kiristoci da suka ƙaryata annabtar manzo sallallahu alaihi wasallam wa ali, suka gaskanta annabawan da na gabace shi, kaman ba su gaskanta annabawa ba ne gaba ɗaya. To dan haka Allah yake cewa kazzaba qaumu nuhil mursalin, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzanninmu. Duk da annabi nawa aka aika musu? Nuhu alaihi salam, amma Allah ce mursalin, je kadodi. To sai me? Iz qala lahum akhuhum Nuhu, lokacin da dan uwansu annabi Nuhu ya ce musu, ala tattaqun, shin ku ba za ku ji tsoron Allah ba, ku daina bautan wayannan gumaka? Inni lakum, lalle ni game da ku, rasulun, wani irin jekada ne sananne mai amana da Allah ya aiko a cikin ku. Fata ban ji ba? Nawwa. Lahum akhuhum Nuhu eh ba shi muke magana ba, ya ce muna Hud ne. Me ke gano ka kai? Eh, Nuhu ko?
Shi yana bisa waya ne. Ai shine haɗari irin wannan application wa. Ka daina itimadi da su wani bi, in kana ma hadda da sun su ɓadda ka. Abinda wani zai shiga kawai ya canza wata kalma kawai baka sani. Haka ne ko ba haka ba ne? Kenan kai ka bata. To. Ai ka daina itimadi da su wani bi, matsala ake samu. So da yawa kwafi na waya yana da matsala. Wasu kwafi kawai da gangan, wasu kuma ke juya su wasu. Wasu kuma ba da gangan ba ne. Sai ka a juya kalma baka sani ba. In dai baka ba hafizi ne ma sai ka baka gane an juya kalma ne. Kai ta bankaura. To sai me? To. Yace inni lakum ko? Na'am. Lalle ni game da ku wani irin jekada ne wanda kuka sanni da aminci, ni ba makaryaci ba ne, Allah ya aiko ni. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi da'a ga al'amarin da ni zo muku da shi na kadaita Allah da yi ma Allah da'a. Wa ma as'alukum alaihi, kuma da ni zo da wannan saƙon ga ku ce na zo ne don in tara dukiya. A ban tambaya akan ku ba min ajarin wani jinga wanda in kuka bi saƙon Allah za ku biya. A'a, in ajariya illa ala rabbil alamin. Sakamako na da jingana bai kasance ba face ga mai renon talikai. Ni Allah na ne zai biya ni, ban bukatan ku tara min dukiya, bale ku ce na zo ne da wata dubara don in tara dukiya. Fattaqullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a. Ya karrara wannan magana dan yayi ta'kidi wajen tambihi a wajen cewa da duri ne su gaskanta Allah, su gaskanta shi. Qalu, sai suka ce, anu'minu laka wattaba'aka arzaluna, yanzu za mu yi imani mu gaskanta ka ya Nuhu, alhali kaskantattun mu talakawa ne ke bayanka. Yanzu mu ɗabaka ta annubala za mu yadda mu bi ka? Jama'an fahimta? Jarabawan su kenan, nan take ko ba nan take ba? Tawagan su suna ga tawagan ba ta ƴan kwalisa ba ce, tawaga ce ta ya ayyuhan nasu. Su kuma ƴan kwalisa ne. Ka san mai akwai yare na wanda ba ya da shi. To saboda haka sai ya zama cewa suka illan da suka fara kawo ma Nuhu, to su ƴan kwalisa ne, kuma ga ya sun ga kawai lokal lokal sun zagaye shi, ya ayyuhan nas. Da haka wannan kiran ba nasu ba ne, na ya ayyuhan nasu ne. Qala, sai annabi Nuhu ya ce, wa ma ilmi bima kanu ya'malun. A me sani na da abin da suka zama suna aikatawa? Wai ai abin nufi su mutane ne da suka zama suna aikata ayyuka da ikhlasi da tsammanin Allah subhanahu wataala zai ba su sakamako. To tunda suna da kyakkyawan niyya, in hisabuhum illa ala rabbi, hisabin su bai kasance ba sai akan mai reno na Allah na, shine zai biya su. Law tash'urun, da kun sani, da ba ku yi kyaman su ba, da kuma kun zo kun samu naku rabu. Amma abinda kuke nema gare ni na in kore su, wa ma ana bi daridil mu'minin, ni fa ba mai koran mu'mine ba ne. Kuma wannan ita ce siran dukkanin annabawa, in ba sa koran mu'minai. Abinda ake faɗa a wajen abasa wata walla, ƙarya ake yi. Da maluman Banu Umayya da la'anahumullah suke cewa wai Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya kamaci wani makaho ne bin Ummul Maktum da ya zo yana cewa a shiryan da shi, alali manzo Allah ya karkata zuwa ga sanadidul Quraish, wai annabi ya kauda mai fuska har Allah ya zarge shi. Ina da karatu musamman akai. Alhali ba haka ba ne. Usman bin Affan Allah yake zargi da wayannan ayoyi, ba manzo Allah ba. Allah bai zargi annabi shi ba alqur'ani. Kuma wannan muguwan ɗabi'a ce. Annabi na da kyawawan halaye, ina ba za fahimce ni. Kuma yadda annabi Nuhu kansa bai yi wannan kuskure ba, ta yaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi irin sa Allah ya zargai? Wai duk sanda ya ga bin Ummul Maktum sai shin hida mai mayafi ya ce zauna ya wanda Allah ya zarge ni a kadan shi. Haba jama'a, ahli sunna ba su girma manzo Allah ba. Lokacin da nace Usman ne sun yi ta haushi, kaji muna huka Allah ko? Eh, annabi ne an yadda, amma dan me aka ce Usmanu ne? Eh, kaga wannan ai bata ce. Eh, to in dai zai zauna a ce manzo Allah ne, ai ga Usmanu ya haike, to ku bashi ga Usmanu ne. Ku bashi nan. Bale Haka dalilin yake, haka maganan yake. Akwai lokacin da na yi magana a fejin Sarki Zaki, sai wani daga cikin ɗiyan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi mabara ɗin zai tattauna da ni a kai, ce a halabi. To ban san yadda aka yi ba aka zamar da shi. Eh, ya da nan da kun kasan teku wallahi, dan sai na nutsa shi ƙasa. Billahi alazim. Ya ɗauki caji. Ya ji tsoho yana fassara ta tun ƙarshen rayuwa ta kai cewa ya ji kawai ba haka ba ne. Aka ce ni ce bismillah, shi ya zo ina jiran shi. Da za sa rana shiru labarin ya sha ruwa. Wallahi malam, da yanzu na ɗama mai ton guda na duki na kaɗa ruwa. Billahi alazim malam bai tasowa. Wallahi ba zai tasowa malam. To sai me? Na sai ce musu dan haka, in ana illa nazirun mubin, ni ba kowa ba ne face mai gargaɗi a bayyane, baya kamata gare ni in kori talallaki domin mawadata, ba zai yi gare ni ba. Qalu, sai suka ce, la in lam tantahi ya Nuhu. To bayan da suka so a yi ta yan kwalisa yaki, sai suka ce idan baka hannu ba ya Nuhu, kaji ko daga abin da kake faɗa na mu bar bautan allolinmu, latakunanna minal marjumin, zaka zamowa daga cikin abin zagi ko abin jifa da duwar wasu. Qala, sai ya ce, rabbi, ya mai renona, inna qaumi kazzabun, lalle mutane na sun ƙaryata ni, na zo musu da jekadanci daga gunka amma sun ƙaryata ni. Faftah baini wa bainahum fathan, ya Allah ka yi hukunci tsakanina da su hukunci, wa najjini, ka tseratar da ni, wa man ma'iya, da waɗanda ke tare da ni, minal mu'minin, na mu'minai, ka tseratar da mu. Domin lokacin da Nuhu ya zauna shekara 950, kissa ce ma'arufiya sananna, Alqur'ani ya karrara ta wurare daban-daban. Suka ƙi imani, shine sai ya ce rabbi inni maghlubun fantasir, ya ce ya Allah ni abin rinjaya ne, sun fi ƙarfi na, Allah ka taimaka min. Sai ko taimakon Allah ya zo, aka zo da ruwan tufana, gaba ɗaya waɗanda suka shiga wannan jirgin suka tsira. Ya ce wa ɗansa, ya bunayyar kab ma'ana, ya ce ya dana hau jirgin nan tare da ni, ya ce a bai buƙata. Sawi ila jabal, ya ce zan je zuwa dutse in fake, ya asimuni min alma, zai kare daga ruwa. Ya ce a dana la asima al-yawma min amrillah, a yau babu abin da zai kare ka daga al'amarin Allah. Ina gaya maka duk wanda bai hau wannan jirgin ba zai halaka, wani alƙawarin Allah ne. Haka ko aka yi, bai tsira ba, ya halaka tare suka halaka. Haka matan Nuhu bata tsira ba, ta halaka tare suka halaka. Ina mamakin yadda wani zai zo ya kalailace ya ce dole sai sahabi annabi ya zama da aljanna. Ga ɗan da aka ɗan Nuhu ɗin ya tafi wuta, ko ba gane ba? Ga matan Nuhu ya wuta, ga matan Lutu ya wuta, kana muna magana Aisha da Hafsa? Ba misali Allah ya baka ba dan kasancewa mujarradin auren annabi bai kake aljanna sai ke yi aiki. A mujarradin annabi ya haife ka yana kai ka aljanna baka yi aiki ba, shi yake magana a kai. Dan shi Allah zai ba annabi sahabbai kuma su washe gowa sun ce uwaye ne yan wuta ne. Ka ji damsul basira ko? Kai da ka talla iyaye ne yan aljanna ne, yan wuta ne, in muka ce aljanna ne kai ka mutu kana faɗa, kuma ka zo nan kana sha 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 jaki, wai ka ce mana wai dan me za a ci abokan shi yan wuta ne? Ina mamakin yadda za ka yi imani da Amina ba aljanna take ba, Abdullahi ba da aljanna ba ne. Yau ba kun ji sabo club ɗinmu na satin, na ga Sheikh Royal yana kunna wuta, ya kaso wannan jawabi na tambaya da ansa na Abubakar da Umar yan wuta ne, suna nan suna ta bankaura, na gani zagi ya hidugo da ta tattaunawa a gane. Amma su wayannan da ke zagi kwa sun ce Abdullahi dan wuta ne, ka ji ba su a gunsu Abdullahi mahaifin annabi dan wuta ne, amma dan me zan ce Abubakar dan wuta ne? Kuna bayyana ya jama'a, abtuni ya ulul albab. Al'umman da za ta yadda mahaifin manzan Allah dan wuta ne, al'umman da za ta yadda Amina mahaifiyar manzan Allah ‘yan wuta ce, idan za ka ce ma Abubakar da Umar ‘yan wuta ne, ya ce Allah ya tsine maka, baka san addini ba, kai zindiki ne. To wannan katon banza bakon haure Abubakar yaushe ya yi daraja da kiman Abdullahi? Na nace da jakin Abdullahi ya yi shi.
Ka san jakin Abdullahi mahaifin manzon Allah? Wallahi Abubakar uban Abubakar. Jakin Abdullahi mahaifin manzon Allah ya yi Abubakar da uban Abubakar, ya yi Umar da uban Umar. To aka faɗa ma al'umman nan mahaifin annabi ɗan wuta ne, wal iyazu billah. Kan natsu ba ta yi hayaniya ba. Aka gaya mata Amina mahaifiyar manzon Allah, cikin da ya ɗauki manzon Allah. An fahimce ni ko? Maman da ya shayar da manzon Allah, uwar ta goye manzon Allah, wai ƴan wuta ce. Al'umman nan ba ta yi komi ba, wai in ka ji hayaniya ce Aisha ya wuta ce. Uwa ta tafi bale mata. Ko mu gane ba jama'a, kun lura da cewa mutane ba su da hankali? Ba su manzo Allah, ai umawiyanci ne malam, oba. Umawiyanci ne. Sai nake muke faɗa gaba gani malam. In ka ce mun dan aljanna na taho mun gwada maka dan wuta ne. Ai mun muna da dalilan mu. Da su muka yawo. Wallahi ba alfahari ba, da su nika yawo ne. Ko a hanya tare ni mu yi muhawara ni da kai ka tabbatar min Umar da aljanna na garin zaka iya. Billahi lazim zaka yi kwarkwada da baka ita. Da kanka zaka yi da wala dan wuta na. Abubuwan ne zai bayyana su kuma duk inda ya hagu duniyan nan wani tsinannen basalafi zai hito ya ce mana Abdullahi dan wuta ne, a zauna lahiya in ga uban da zai hana mana mu ci Abubakar dan wuta na. In dai za a zo duniyan nan tamu wani tsinannen basalafi ba wahabi ya ce Amina mahaifiyar manzon Allah ba ya aljanna ba, to uban wa zai hana mu ce Aisha ya wuta ce? Hujjar da ka gani ka ce baban manzon Allah dan wuta ne, ita ni gani ni gane Abubakar da Umar ƴan wuta ne. Ba abun ka ta jarra ta ba ta jarra. Hujjar da ka gani ka gamsu kai yadda mahaifiyar manzon Allah tana jahannama, ita ni gani Aisha na jahannama. In ka ci ka zo mu zauna. Amma zagi me zai muna? Tunda mun san dai in mun faɗi mun hana ma bacci. Mun goge ma tilawa. So me dame mu da kai? Ita haushin ka banza malam. Wallahi malam. Dole mu rosa gumaka, dole ne malam. Wannan da aikin na ɗauka a duniyar Hausa, dole in rosa wa'annan makiya iyalan gidan manzon Allah. Sarahatan da ikon Allah sai an fara rubuta la'ana Abubakar a mota daga katanginin, in Allah ya yarda garu, in Allah ya yarda. Eh, ba iya yanzu ana kiran waya ana tsine musu ba, alana alhamdulillah. Aikin yana kyau, saƙon yana isa. Saboda haka wannan al'umman kawar gaba take da manzon Allah. Malam, ku je ki shafi na TikTok ku ga zagi yau. Ka gani ko? Ka dai gani da idon ka ko? To duk wannan zagin da an kai, masu wannan zagin fa sun yadda baban annabin rahama dan wuta ne. Masu wannan zagin sun yadda mahaifiyar manzo Allah ya wuta ce. Amma yanzu ni dan me nace Abubakar dan wuta ne? Kaga ce iskanci. Aljanna babu Abdullahi, uban wa zai kai Abubakar? Shi ne ciki. Ayatma'u kullu imri'in minkum an yadkhula jannatan na'im? Kalla, inji Allah. Haka kuke tsammanin kowane mutum daga cikin ku ya shiga aljannan ni'ima? A'a, ba zai yi ba. Aljanna jama'a ba otal bace da fajiri da mumini ka shiga. Ko ba ga ba ne? Ba otal bace. A ci a zalunci Zahara a ta yi aljanna tare da Zahara, wallahi ƙarya ne, Allah baya wasa. Allah baya wasa. To duk wayannan da kai gani masu zage na mala, wayanda suka yi imani da baban manzon Allah dan wuta ne. Amma yanzu kwakwalwarsu ta tsaya ta daina aiki da aka ce Abubakar dan wuta na. Shi bai kamata ya zama dan wuta ba, amma Abdullahi alaihi salam shi dan wuta ne. Ina hankali jama'a? Allah ka bar mu a cikin shiriyar mu. To sai me? Na'am. Wa anjaynahu nan ne ko? Ina zuwa, ina zuwa. Fa anjaynahu ne. Fa anjaynahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhun. Allah ya ce muka tseratar da annabi Nuhu da wanda ke tare da annabi Nuhu a cikin wani jirgi abin cikawa wanda aka ɗora dukkanin dabbobi, an sa mace da namiji, an gane, dukkanin dabbobin da ka sani da wanda baka sani ba, an haɗa su a cikin wannan jirgin, mace da namiji. Jirgin ga ai kaga ba ƙarami ba ne, an gane ko?
Sannan aka shiga da wayannan sauran mu'minan wayanda suka yi imani tare da Annabi Nuhu alaihi salam. To duk abin da ba so ba, Allah ya halakar da su. Wayannan dabbobi an ɗebi iri ne kawai. An bai yi. To sai Allah ya tseratar da su a cikin wani jirgi abin cikawa wanda ke maƙil yake da muminai da kuma sauran dabbobi waɗanda Allah ya tseratar. Mun ji wannan ko? Na'am. Summa aghraqna ba'dul baqin. Sannan muka nutsar, bayan mun tseratar da waɗancan, sai muka nutsartar da sauran mutanen wanda ba su yi imani ba. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan halakar wanda muka yi ma mutanen Lutu, mutanen Nuhu, la ayatan, aya ce, labari ne mutawatiri da yayyadu. Wa ma kana aksaruhum mu'minun, amma mafi yawan mutane ba masu ba da gaskiya ba ne su wa'astu da wannan aya din. Allah yake cewa wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Lalle mai renonka ya annabi rahama shine wanda an mabuwayin da ba a buwayansa, rahimin, wanda ya kure a wajen jinƙai da tausayi, baya gaggauta yin azaba. To sai me? Kazzabat adun, daga cikin waɗanda suka yi wa annabawa ta'annuti, suka ƙaryata annabawan Allah, akwai adawa. Qabilatu adu ismu abihim, qabila adawa daga sunan babansu ne. Su wayannan adawa, Allah ya ce in kazzabat adul mursalin, adawa sun ƙaryata manzanni. In su ma saboda sun ƙaryata annabinsu, na ce muku ƙaryata annabi ɗaya tamkan ƙaryata dukkanin annabawa ne. Wannan yasa Allah ce sun ƙaryata jekadodi. Iz qala lahum akhuhum Hudu, lokacin da dan uwansu annabi Hudu ya ce musu ala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Ku zama masu biyayya ga Allah. Inni lakum rasulun aminun, lalle ni game da ku wani jekada ne amintacce, ni ba maha'inci ba ne, kun san ni mai amana ba maha'inci ba. Fattaqullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah, ku yi mini da'a ga saƙon da ni zo muku daga Allah. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba na tambayan ku wani jinga, wani lada, in ajriya illa ala rabbil alamin, jingana sakamako na bai zama ba sai ga mai renon talikai. Ni ba na zo ba ne dan ku bi ni ku tara min dukiya in fi ku dukiya in zan jagoran ku. Atabanuna bi kulli rai'in ayatin ko ayatin ta'abasun, yanzu za ku dinga gini bi kulli rai'in, ga duk wani wuri maɗaukaki, ayatin kuna gina alama ga masu shuɗawa, ta'abasuna, kuna wasa da wannan gini ɗin. Ma'ana su na mutanen suna da israfi ga komi, addini ya hana israfi. Wannan aiki irin na yawan gine-gine, akwai riwayar da take tsoratarwa daga manzon sallallahu alaihi ke cewa inna kulla bina'in, an gane ko, kulli banna yabana, lalle dukkan wani magini wanda ya gina, abuwan, inna kulli bana'in yubna, dukkanin wani gini da aka gina, wa balun ala sahibihi, musiba ne akan mai shi yawmal qiyama, illa ma la budda minhu, sai ginan da babu makawa a yi ta. Kun san me yasa? Bai zan zalunci ba, kai da ka bukatan gida ɗaya a rayuwanka ka yi gida 100, me za ka yi da su? Ina tambayan, me za ka yi da su? Kun gane? Akwai tsari da Allah ya aje ma duniya, al'ardu lillahi wa lima amaraha, ƙasa ta Allah ce da wanda ya rayar da ita. Kun san sirrin tsiyatan ɗan adam a wannan zamani? To sirrin tsiyatan ɗan adam a wannan zamani boda. Boda da huwiya, identity. Asalin tsiyatan ɗan adam a wannan zamani daga wayannan wuraren ta fito. Da in gari yamma zahi sai ka ɗame jikakka, ka haura ka yi gabas, babu mai tare kai ce ina zaka. Garin da duka zo ka aje kayanka, shikenan kwana ɗaya, biyu, uku, wata, shekara, ka zama mai ɗan gari, an wuce wurin. Yanzu ba Mu da ke bakin boda, kana tafiya can za a ce wa ubanka, min sunanka wani, ubanka wani, rami an ka aihe ka, to yanzu ina na zaka ka faɗi, kwana nawa zaka yi ka gai. Kun ji wannan? Sai aka dawo da tsari irin na hukuma na zalunci na ƙasa, gwamnati ke da dama a kanta. An gane? Sai ya zama mallakan wurin zama ya gagara, kana iya rayuwa haka mutu baka samu ba. Amma da fa, to saboda ya zama rayuwa ta yalwanta, Allah ya sanya ma ɗan mutane ƙasa yalwantatta, kuna raye ko kun mutu. In ka ga baka samu inda kaka rayuwa ba, wani munafikin Allah ya tsare, wani azzalumi ne ya zalunci. Kun gane abin da ke nufi? Saboda a samu ai wani nau'in ihtikari ne, irin yadda zaka sai abinci ka aji yayi wuya, nafsu shi haka ne, ka sai gidaje da yawa a gari ka tare gilaye za su yi wuya, kuma kai gida guda kake buƙata. Me za ka yi da gida 50? Me za ka yi da gida 100? To wannan ihtikarin da kai shi kace wannan ihtikari ne. Jama'a, ina fata kun fahimce ni, wannan riwaya abin suke nufi ana. To kamar irin wannan aikin mutanen suke yi, wanda israfi ne, ginoni irin na israfi na barna, na neman takura ma wani da abin da ya kama wani sa amfani. Da wannan Allah yake zargin waɗannan mutane, annabinsa ce min zan yi irin waɗannan ayyuka irin na wasa. An gane ko? Menene watanyitun sai me watattakhizuna almasani'a, kuna riƙa wajaje benaye, kuna yin gina benaye dogaye, la'allakum takhludun, kuna tsammanin za ku dawama ne? Mutuwa za ku yi. Me za ku yi da wannan ginoni da kuke ta ɓata lokaci da rayuwarku akan wannan aikin? Almubazzaranci ne na lokaci, almubazzaranci ne na ƙasa. Allah baya buƙatan haka. Ina ba za fahimce ni, kamar ina ga lokaci ya kawo mana, lokaci ya kawo jiki ko nan ya kamata mu tsaya insha Allah. To saboda haka jama'a, wayannan abubuwa suka tsaya ta al'umma a yau. An gane ko? A Turai in kana bibiya zaka ga abubuwan alajabi, yadda kake ganin babban musiban wasu wurin kwana, saboda dokoki da ƙa'idojin da aka sa ya sa za ka ga mutane kaman bola akan titi suna kwana ƙarƙashin gadodi da wasu ginunuka. Kwance ga mutum a ƙaton birni kaman Paris da irin wannan birane na Europe da sauran New York da sauransu, sai ka yana kwana bakin titi. Duk ya ƙare gararan ba bakin titi zai kwanta, ya aza kwali ya kwanta, wajen bacci ya gagare shi, saboda irin wa'innan ƙa'idojin da aka bari na addini. Al'ardu lillahi wa liman amaraha, ƙasa ta Allah ce da wani ballantana mu yanzu nan abin ya zama cin amana da zalunci. A ƙa'idan su da suka sa ma kansu shine, misali sun ce sun anshi wurare ne, ba a yadda ɗan adam ya zauna wuri ba hanya, ba hanyar ruwa, ba wutar lantarki, ba ruwan famfo. Meri tana ansan wurare ne ta aune domin ta yi waɗanga ayyuka. To amma su aka yi su ƙwace gonar kakanka, a hana ka iko kanta, su aune ta wadda take, ba ruwa, ba wuta, ba hanyar ruwa, ba ta mota, su sayar su kashe kuɗi, har dokar ƙasar ba su bi ba. Kuna yi fahimta na mana? Hujjar da suka kawa ma kansu kanta ba su bi ta ba. A yi ruwa kawai sai kun yi gini, kana ganin ka ƙare wahala, shekaran ka guda ko biyu ai ambaliya gidan ka roshe, aiki ya koma zero zero. Yanzu da kana da gida, yanzu kuma kana da hili. Da kaga ka ƙare aiki sai ƙarshen rayuwarka, wallahi ya roshe, saboda an gwamnatin ta anshi hilin, ba ta ita nata aikin da ya dace ba. To wayannan su ne muke rayuwa suka tsiya ta, amma asalin ta'asan mu a rayuwa wayannan mutanen ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
صل على محمد
وآل محمد. Sallallahu. Ban sani ba, akwai tambaya? Akwai tambaya? Ba tambaya? To, wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.